Kan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan yake bai dace ba ya ci gaba da faɗar wannan maganganu ba don wani abu ba. Wasu daga cikin 'yan Najeriya suna fassara shi akan maye dalilin da ike irin wannan magana game da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Wasu suna cewa saboda suna ganin cewa ba gwamnatin da ta taimake shi ba ne ta mai da shi gwamnan Central Bank. Wasu kuma suna ganin cewa akwai wata adawa ta game da wasu mutane da suka taimake shi, Allah ya zamar da shi yanzu kusan ba kasafai suka fiye shiri da gwamnatin mai girma shugaba Muhammadu Buhari ba. Kai ne ke da akawun ɗinka guda biyu a banki ɗaya, ɗaya ka ci bashi, ɗaya kuma akawun ɗin kuɗin da ike ciki ya ninka bashin da ka ci. Kaga idan manaja iga wannan hankalinsa zai kwanta, domin akawun ɗin nan da yake magana mun ci bashi akan banki ne guda ɗaya da aka buɗe. Kuma ko NAF da ta zo ta duba wannan akawun ɗin da muka ci bashin, da ta duba wannan kuma sai ta ce to shikenan an yi balas, ba ta mana magana akai ba.
Wato hukumar ba da lamuni ta duniya.
Wakilin hukumar ba da lamuni ta duniya da ta duba ta ga wancan da muka ci bashi, ta duba kuma ta ga zunzugurin kuɗin da ike cikin wannan, to sai ta ce to an yi balas, babu damuwa. To amma sai izo baya iya fahimtar da mutane, ba mu san menene dalili ba. Kuma bashin nan da muke so mu ciyo, bashi ne wanda za a yi railway daga Lagos zuwa jihar Kano. To kaga mutane a matsayin su sarkin Kano za su yi mamakin wannan ci gaba da za a yi a Kano, mai dalilin da yake kalubalantakarsa. Nan akwai aikin wuta da ake na Mambila ɗin nan, yana ɗaya daga cikin bashin da za mu ciyo. Kuma mai martaba kai ya mance, gwamnatin da aka yi baya ta PDP wacce ike cikinta sun ciyo bashi, amma mutane ba su san wanne irin abin da aka yi da kuɗin ba. Amma mai martaba saboda ina cikin waccan gwamnatin bai yi magana ba. Wannan kuɗin da aka ciyo bashi ba a sanya aka yi da su ba. Ballantana 'yan Najeriya sun yadda mai girma shugaba Muhammadu Buhari ba zai ciyo bashi a Najeriya don ya cutar da Najeriya ko don ya cutar da al'umma ba.
Amma kasancewarsa masanin tattalin arziki da shi da ire-irensa sun fito sun jima suna baiwa gwamnatin shawara akan ta duba hanyar faɗaɗa hanyoyin kuɗaɗen shiga, ba wai a buge da ciwo bashi ba, wanda a ƙarshe Najeriya za a iya zuwa a yi abin nan da Bahaushe kan ce ɗa kwance uwa kwance.
Yanzu kamar misali faɗaɗa harkar noma da muke so mu yi a ƙasar nan ba faɗaɗa tattalin arzikin Najeriya ne ba? Sannan galibi abubuwan nan da muke so mu fito da su kamar man da ike Bauchi faɗaɗawa ne na cewa don gwamnati su samu kuɗin shiga. Yanzu irin wannan chemicals da aka fito da shi a Bauchi iyakarsu da Kaduna, wannan har ya fi fetur tsada, shi kansa faɗaɗawa ne, amma duk baya duba wannan.
Ba kwa kallon kalaman nasa a matsayin gyara kayanka?
A'a, ba magana gyara kayanka, domin mu abin da isa mun san masanin tattalin arziki ne, amma waccan gwamnatin wanne tasiri, wanne shawara ibata yi tasiri a kai gwamnatin da ta kafa shi a matsayinsa wannan isan tattalin arziki. Kaga zaka ga cewa gwamnatin nan duk shawarar da ibata a ciki bata taba cimma wani buri nata ba. Kuma idan ka kula harkar wutar nan da yanzu zamu zo mu yi, gwamnatin Umaru da gwamnatin Obasanjo da gwamnatin Goodluck zaka ga an batar da kuɗi akan wannan harkar wuta, babu abin da ya gudana. To amma mu yanzu zamu kashe kuɗi ne akan domin idan an kasance wannan harkar wuta ta Mambila ta kan kama, mutum dubu nawa za su samu aikin yi. Sannan kuma za mu dogara da masana'antunmu da za mu farfado da su. Yanzu akalla masana'antu akwai sama da 300 da suka lalace, wani dalilin wuta babu shi, babu wannan kamfanin ba su aiki. Ba zai yi kishin wannan ba.
Kwamanda, duk wannan bayani kana yin sa ne a idan an samu waɗannan kuɗaɗe. Su kuma suna kallon yarjejeniya ma da ake ƙoƙarin a cimma wajen karɓo wannan kuɗaɗe, ana ganin ya wuce misali duba da irin nauyi da kuma matsala ta tattalin arziki da ake fama da ita.
Duk duniya babu ƙasar da ba a bi bashi. Bashi akan za a inganta rayuwar 'yan ƙasa, a inganta tattalin arzikin ƙasa a ko'ina a duniya. Muna neman wannan bashi ne don kyautata rayuwar 'yan Najeriya, don a tabbatar da abubuwan da muke ganin zai kawo mutane ci gaba. Yanzu misali, yanzu railway da mai girma shugaban ƙasa ya buɗe, wannan aka yi ta can lokacin gwamnatin baya, biliyan nawa aka kashe, amma abin da aka iya yi shine daga Abuja zuwa Kaduna. Mu kuma yanzu za mu yi wannan aiki, wannan akalla kaga idan talaka zai tafi da kayansa daga nan zuwa Lagos zai biya naira 7,000 a mota.
To idan a jirgi ne bai fi kashe naira 3,000 ba. Shin wannan ba sauƙi ba ne, ba tattalin arziki ba ne, kuma mutum nawa za su samu? To amma abin da muke kira da mai martaba, manufa irin tasa mun gane shi, amma muna so muna roƙonsa kada harkar siyasa ta shiga cikin mulkinsa. Kuma mutukar idan ya ce siyasa zai yi akan harkar mulkin jihar Kano, to sai ga cewa ya yi haƙuri da sakamakon da siyasa za ta haifar a cikin harkokin mulkin jihar Kano.
Irin wannan martani, komanda, kamar kuna nuna al'ummar ƙasa cewa a duk lokacin da aka ga wani kuskure a ƙunshin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari, kada a fito a faɗa muku, duk ma abin da zai faru ya je faru kenan.
Wallahi Bafayo, muna murna da dukkan mutumin da zai zo ba mu shawara ta gaskiya, domin Najeriya muka sa a gaba kuma 'yan Najeriya. To amma ni abin da nake kira ga mai martaba, ba za mu yadda da irin wannan ba, kuma shawararsa wallahi mu ba ma buƙatarsa, amma muna buƙatar sauran shawara ta masanan tattalin arziki na Najeriya waɗanda suke da kishin Najeriya, suke da kishin al'ummar Najeriya. Amma shi shawarar mai martaba ba ma buƙatar ta, kuma ba ma son sa, kuma ko ya faɗa mana ba za mu yi amfani da ita ba, domin mun san inda ido sa. Wannan shine magana ta gaskiya. Za mu Inna ya dosa shine maganar ya kare mutuncin watan waɗanda suka taimake shi ya zama gwamnan Central Bank.
Ina ya dosa misali? Ai wannan a ce ta riga ta wuce, tunda kaga da yadda aka kare, ba ma wanye kalau ba.
Ai kullum mai gidanka mai gidanka ne, ai hannu baya riɓewa ka yanke kayar. Shi isa nake gaya maka cewa a kullum abin da 'yan Najeriya suke tunani yana kare mutuncin PDP ne. Kai idan baka mance ba, a nan ƙasar ya ringa watan ya zama ejen ɗin Goodluck. Lokacin da za a ƙara kuɗin mai, shi ya fito, kowa ya sani a duniya ina yaɗa manufofin gwamnatin Goodluck cewa a je a ƙara wannan kuɗin mai za mu samu amfani, amma 'yan Najeriya har gwamnatin ta wuce ba mu ga amfanin ta ba. Nan kuma ya zo ina daga cikin mutumin da ya ce a rage a naira mutunci, za a yi naira ta 5,000. To da Allah mu ba ma buƙatar gudunmawarsa a gwamnatinmu, kuma uwa inda dokar ƙasa na shashi na 39 i ba shi dama ya faɗi albarkacin bakinsa, mu ma shashi na 39 ya ba mu dama mu faɗi albarkacin bakinmu. Tsarin mulkin da i ba shi dama shi ya ba su kwamanda dama. Amma ina tabbatar maka ba mahalukin da zai fito a Najeriya i kalubalance mu akan son zuciyar iyayen gidansa. Ina so i tabbatar da aikin iyayen gidansa da suka za shi ya yi amfani da wata kujera tasa, mafa'inci cewar ana amfani da shi ne saboda kujerarsa, ba mu mayan masa da martani ba.
Komanda, ka kalli matsayi irin nasa, kusan uban ƙasa ne mai daraja ta ɗaya, har ila yau kuma gogewa da ƙwarewarsa ta ɓangaren tattalin arziki, anya a ce ba kwa buƙatar gudunmawarsa a ci gaban gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari?
Wallahi Allah ya ji kan mai martaba sarkin Kano Dr. Ado Bayero, Allah ya gafarta masa. Yanzu da shi ya zo ba shugaban ƙasa shawara sau ɗaya, wallahi da tuni an gama. Amma za ka ga cewa suna da bambanci, domin shi yana yin abin yana da kishin ƙasar da kishin al'ummar ƙasar. Mai martaba sarkin Kano Dr. Ado Bayero, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma in ka fahimta daga kan lokacin da irike kusan mukaminsa na First Bank, za ka ga cewa kowa ya san menene aƙidar wannan sarki.
Mece ce aƙidarsa?
Aƙidarsa shine watan ba shi da haƙuri, ba shi da juriya, kuma ina da saurin i nemi i kare biyan buƙatar waɗanda suke tare da shi, su ne iyayen gidansa, watan a mulki, ba wai ya kare mutuncin 'yan jihar Kano ko Najeriya ba. Domin misali da zai kare mutuncin 'yan jihar Kano, Allah ya ji kan mai martaba, ba za ka ji ina waɗannan maganganu haka da ba su dace ba, domin sarki ne mai daraja ta ɗaya uwa inda ka faɗa. Don haka yawan magana mai martaba baya yi. Shi isa ka ga mai martaba ya mutu, kowa ina son sa, muna fatan Allah isa ina gidan aljanna, kuma baka taɓa ji kusan an kalubalance shi ba.
Baka yarda da cewa sarki goma zamani goma ba?
Na yarda da sarki goma zamani goma, amma ka sani in ka ɗauko sarakunan Kano za ka ga yanzu akalla in ka ƙirga mutum nawa ne, wannan yayi ya gama, wannan yayi ya gama, wannan yayi ya gama, kowa ina da rekod, ka yi daidai ko baka yi daidai ba, haka kuma ka so mutanenka ko baka so mutanenka ba. Wannan tarihin yana nan a waɗanda suka yi sarauta a jihar Kano. Amma dai ba mu taɓa ganin sarkin da yake kusan abin da yake ba tare da yawun mutanen jihar Kano ba. Wannan ra'ayinsa ne da ra'ayin iyayen gidansa ya fito yi wannan magana, shine wannan sarkin Kano na yanzu.
To kaji kwamandan yaƙi.
To komanda ya ce a je umma ta gaida ashe kenan.
Wannan dai duk
Akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan yake bai dace ba ya ci gaba da faɗa wannan maganganu ba don wani abu ba. Wasu daga cikin 'Yan Najeriya suna fassara shi akan maye dalilin da ike irin wannan magana game da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Wasu suna cewa saboda suna